Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. A 'yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. Darasin mu na yau za mu yi muku shine akan yadda za ka iya bin diddigin mutum, ka ga duk inda yake da inda ya shiga ta cikin wayanka. A dalilin da ya ɗau hankalinmu akan mu ga mun yi wannan bidiyon shine a yanda yanayin rayuwa ta canza yanzu, kwatsam ana tare da mutum sai ka ga an neme shi an rasa. A yi ta neman shi ka ga ba a gan shi ba, a kira wayan shi ba a ɗauka ko wani abu makamancin haka. A hakan ne ya sa muka yanke shawara akan mu yo bidiyo ta yanda za a iya bin diddigin mutum, a duba, a shiga map, a ga duk inda mutum ya shiga da inda yake. A gargaɗi akan wannan bidiyon shine kada ka yi amfani da hakan domin ka ga ka cutar da wani ko wata. Mun yi shi ne domin taimaka al'umma. Kada ka yi hakan domin ka ga ka cutar da wani ko wata. Wannan shi ne. Kafin mu ci gaba, wanda bai danna alamar subscribing ba zai gan shi da ƙasa an rubuta subscribing da jan rubutu. Bayan ka danna za ka gan shi ya koma wani baƙi-baƙi, alamar ƙararrawa ta bayyana a gefen shi, za ka taɓa ta ita ma. A amfanin taɓa shi wannan alamar subscribing da alamar ƙararrawa shine a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo za ka rinƙa ganin shi, bidiyon mu ba zai wuce ka ba. Kai tsaye za mu shiga cikin bidiyon mu kamar haka. A za ka je ka amsa wayan wanda kana so ka rinƙa bibiya. Wayan wanda kana so ka rinƙa bibiya za ka amsa. Wayan wanda kake so ka bi za ka amsa. Za ka je ka shiga cikin WhatsApp ɗin shi kamar haka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗin shi kamar haka, za ka zo ka zo kan numban ka kenan, numban ka kai wanda kake WhatsApp da shi za ka shiga. Bayan ka shiga kamar haka, za ka zo ka taɓa nan wajen alamun idan za ka zaɓi hoto ko wani abu. Bayan ka taɓa, za ka zo ka taɓa nan inda aka sa location. Bayan ka taɓa, za ka zo ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue, za ka taɓa allow. Ga nan allow. Bayan ka taɓa, zai nuna wannan, za ka danna OK. Bayan ka danna OK, zai buɗo ma nan. Ga nan za ka taɓa nan ka buɗe shi kenan, ka yi on ɗin shi. Bayan ka yi on ɗin shi, za ka yi back ka fito. Bayan ka fito, to ga nan kuna gani a ta cikin map, ga nan ya nuna inda shi wannan mai waya ɗin kenan wanda kake so ka rinƙa bibiya, ga nan inda yake. To amma kuma ta cikin wayan shi ne, ba a cikin wayanka ba. To kun ga kenan ba a wannan wayar ba ce muke buƙatar mu ga location ɗin. To ya zan yi in gani a cikin wayata? Za ka zo ka taɓa nan inda aka sa share live location. Bayan ka taɓa, za ka zo ka taɓa continue. Ga nan continue. Bayan ka taɓa, to a nan zai baka zaɓi. Ga nan da ƙasa kuna gani, nan an sa 15 minutes, nan 1 hours, nan 8 hours. To nan zai baka dama ne ka zaɓi har tsawon zuwa wani lokaci ne kake so ka yi share ɗin location ɗin a rinƙa bibiya. Ga nan kai za ka zaɓa. To it's better dai a nan ka zaɓi 8 hours, saboda maybe ko zai iya yin tafiya, misali ko da nawa hours ne ma, kaga kenan 8 hours ɗin ya kamata ya ɗauka saboda matsalar rayuwa. Zai iya daɗewa bai zo ba ko kuma a zo za a neme shi. Ka sa na 8 hours zai fi. Daga nan kuma wajen rubutu, kamar idan za ka yi share ɗin, za ka iya rubuta abin da kake so a ƙasa. Ko misali idan wayanka ne ma za ka tura wani ɗan uwanka misali, sai ka rubuta mai misali kamar ka ce mai "Dan Allah ga location na inda nake" ko wani abu makamancin haka. Ga location misali, bara mu sa ga location na inda nake, ka rinƙa bibiya ta. Ko da iya haka ma ka sa, sai ka mai share idan kana buƙatar rubutun kenan. Kuma baka buƙatar yi, dama ya sani, ko kuma daman ta wayan wani zaka tura, zaka goge, zaka taɓa share. Ga nan. Ga nan to location ɗin ya yi share kenan, ya fita. To bayan ka tura, sai ka koma ta cikin wayanka.
Ta cikin wayanka kenan wanda kake WhatsApp da shi. Bayan ka buɗe, za ka ga saƙon ya shigo maka. Idan ya shigo maka, bayan ka buɗe, zai nuna maka kamar haka, za ka buɗe shi. Bayan ka buɗe, to kun ga location ɗin nan na inda wayan yake. Kun gan shi, ga nan. To da haka duk inda mutum ya shiga za ka gan shi. Ko da wani waje mutum za ka iya sawa, ko irin mutum zai zo maka visiting, za ka iya sawa ya turo maka location ɗin nashi na inda yake. Za ka ganin shi duk inda ya shiga, za ka gan shi. Ko da ka ga ya ɓata hanya, ko wata mota ce hau ta haya, kaga an kauce hanyar da ya kamata a bi ba nan aka biyo ba, za ka iya magana ka ce mai ba nan ake yi da shi ba. Bayan ka gama, in za ka dakatar, ga nan inda aka sa stop sharing, za ka taɓa shi. Ga nan za ka noma, sai ka taɓa stop. Ka dakatar da sharing kenan. Ko da mutum ya buɗe, ba zai bibi inda kake ba. A wanda bai danna mana alamar subscribing bai danna. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mana alamar liking. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu.